Sallah a yi gaisuwa ta jinjina da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ake cikin sallah. Ana cikin sallah ana assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana cikin sallah ana gaisuwa ta jinjina da girmamawa ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Duka wannan a nau'i na girmama sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Allah subhanahu wa ta'ala yayi. Qala al-faqih al-qadi Abu al-Fadl, wato wannan al-faqih al-qadi Abu al-Fadl shine al-Imam Iyad ɗin mawallafin Ash-Shifa. Shi yasa malamai da suka ce wannan alama ne na cewa wannan nuskan da ake da ita na Ash-Shifa ɗin riwaya ce, ba rubutunsa ba ne, dan shi ba zai kira kansa al-faqihul qadi wana ba a ka'ida. Hadha taqrirun min Allah jalla ismuhu li nabiyhi ala azimi ni'amihi ladayhi. Yace wannan tabbatarwa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa rafa'ana laka dhikraka, cewa idan an ambaci Allah subhanahu wa ta'ala a kiran sallah, a ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan an ambaci manzon Allah subhanahu wa ta'ala, ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare da shi. Yace takrir ne daga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa sharifi manzilatihi indahu, da kuma girman manzilan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wajen Allah, wa karamatihi alaihi, da matsayinsa da wijaharsa, da wato in an ce karamatihi alaihi, wato girma irin wanda saboda kai za a yi abu ko saboda kai a bar abu. Allah subhanahu wataala yana yi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana bari dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai ba ma dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kam, Allah subhanahu wataala yana yi don talakawa mabukata, yana yi dan almajirai, yana yi dan marasa lafiya, yana yi dan raunana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ba a azurta ku, ba a yin maku ruwan sama, ba a ɗaukaka ku akan maƙiyanku sai dan raunanan cikinku. Hal turzaquna wa tumtaruna wa tunsaruna illa bi du'afaikum, bi du'aihim wa salatihim wa ikhlasihim. Wani waje Allah subhanahu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana da yawa mutumin da yana nan cikin tsummo kara, tsumma a sama, tsumma a ƙasa, yana ɗaure da tsumma guda biyu. Kai kana ganin kanka mai matsayi ko maɗaukaki, kila in ya haɗa sahu da kai kana janye ƙafanka, kila in ya taɓi jikinka, in zai gaisa da kai kana lura da hannunka ko kana ƙyaman ya taɓa hannunka. Baka san kila albarkacinsa Allah yake maka abin da yake maka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa rubba ash'asa akbara zi timraini madfu'in bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Da yawa zai yi ka sami mutum ga yanan kansa guju-guju, irin duk ya duk unkune saboda talauci, ba halin da zai tada, zai tarjilin sha'ar, zai tada gashin shi ko ya kumbin ko ya aski. Kafafunsa ga nan duk ƙura, ba takalmi, ba halin takalmi, duk kafafun sun yi ƙura, ga yanan da tsumma a ƙasa, tsumma a sama tufafinsa. Amma da zai ce Allah ya yi, sai Allah ya yi. Ba da zai roƙi Allah ba, da zai ce Allah ya yi. Da zai ce wallahi Allah ba za ka yi kaza ba, sai Allah ya ce to ba zan kaza ba saboda bawa na wane ya ce ba zan kaza ba. Da zai ce wallahi Allah sai ka yi kaza, sai Allah ya ce zan yi kaza saboda bawa na wane ya ce zan yi kaza. Kuma duka dai mun san dalilin faɗin wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, mutumin da ya zo yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ka cire haƙorin ƴar uwansa, yana wallahi ba za ka cire ba ya Rasulullah. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya misdaqan da maganansa. To karama kenan, ma'abucin karama kenan, mai matsayi wanda yake da wijaha, yake da matsayi, yake da fuska, yake da matsayi, albarkacinsa za a iya yin abu. Bi an sharaha qalbahu lil iman wal hidaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwata kirjinsa sallallahu alaihi wa alihi sallama ga imani da shiriya. Wa wasa'ahu li wa'yil ilmi, kuma ya faɗaɗa shi dan ya iya ɗaukan ilimin da yake zuwa kai tsaye daga wajen Allah, domin ilimin da yake zuwa daga wajen Allah kai tsaye yana da nauyi. Inna sanulqi alaika Qaulan thaqilan. Malamai suna misalta shi da wutan lantarki ko yanda yake zuwa wa daga tayyarat ɗin shi, daga inda ake generating ɗinsa, yanda yake zuwa da matuƙan ƙarfi. Amma mu saboda process da aka wuce da shi mabambanta, sai ya zo maka ka yi amfani da shi ka sanyaya ɗaki, ka yi amfani da shi ka ga haske. Amma inda ka ga yanda ake generating ɗinsa da yanda yake zuwa wajen irin transmission na injuna ɗin, to za ka san cewa ba ƙaramin abu ba ne. Ɗan adam ma ba zai iya kusantan wannan wajen ba, zai halaka. To haka abu in ya zo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ilimi kai tsaye, to haka yake. Shi yasa dukan mu mun san saukan wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin nauyin da saukan wahayin yake zuwa tattare da shi, da irin halin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake shiga ciki a lokacin da wahayin yake sauka, saboda qaulan thaqilan. Amma kuma shi lokacin da yake isar mana, sai mu ji ana walaqad yassarnal qur'ana lizikri fa hal min muddakir da makamantan wannan. To Allah subhanahu wataala ya yalwata kirjinsa sallallahu alaihi wasallama dan ya ƙunshi ilimin da yake zuwa daga wajen Allah subhanahu wataala kai tsaye. Wa hamlil hikmati, kuma ya karɓi hikima daga wajen Allah. Wato hikima shine shiriya na sanin Allah, kamar da yanda Abu Huraira yake faɗi, hafiztu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi a aini ɗin nan. Wasu kuma sukan ce hikma shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To malamai dai sun yi maganganu akai. Wa rafa anhu fiqla umuril jahiliyyati alaihi, sannan kuma ya ɗauke masa nauyin lamurran jahiliya. Mun yi bayanin wannan, Allah subhanahu wataala bai jarabce shi da abin da ya jarabci mutanen jahiliya na jahilci da wasanni da saba wa Allah subhanahu wataala da fadawa cikin abin da duk da a wancan lokacin ba sabo ne ga Allah ba, amma duk da kasancewan Allah subhanahu wataala zai hana, nassi zai zo ya hana wannan abin daga baya, to Allah ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama daga shiga ciki. Wa baghadahu li siyariha. Malamai suka ce, masu sharhi suka ce a nan akwai ɗan watan nau'i na abin da malamai suke ce maƙal. Wato a ƙa'ida, saboda dai kawai a dace da wani nau'in siyaƙi na yadda yake son shi, amma a ƙa'ida ya kamata a ce wa baghada siyaraha lahu, wa baghada siyaraha lahu. Wato Allah subhanahu wata'ala ya sanya kyama da ƙin tsarin rayuwan jahiliya a zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya sha'awa na tsarin rayuwansu, wato ko hawa. Ka san mutane kala biyu ne, akwai wanda yana bin Allah subhanahu wata'ala amma ran shi na san wasu abubuwa na wasanni ko wasu abubuwa wanda na sabo ne, amma yana kamhin jamahin ran nasa, yana takura ta, yana hana ta fadawa cikin abin da Allah baya so. Wannan makami ne. Akwai wanda ran nashi ya riga ya saba da abin da Allah yake so, abin da Allah yake so shi ransa yake so, abin da Allah baya so ransa baya so, ran ma bata so. Ba maganan wai saboda biyayya ga Allah ne kadai yake kin abin ba, a'a, hawansa ma, san ransa ma ba ta son wannan abin. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ju'ilat qurratu aini ko fi salati. Kaga sanyin idaniyansa, daɗinsa, jin daɗinsa yana cikin wannan biyayya ga Allah subhanahu wataala, yana cikin munajati ga Allah subhanahu wataala. To wannan shine a annafsul mutma'inna. Rai in ta zama ta sami natsuwa, to sai ta zama cikin yardan Allah subhanahu wataala, to sai ta zama abin da Allah yake so kawai tana so. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, a'a, abin da yake so ne Allah yake so. Ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka, kamar yadda muka faɗi a baya. Wa ma kanat alaihi, da abin da su mutanen jahiliya suka kasance a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba a ɗabi'ansa, a takwininsa, bai taba koda sha'awan wani abu daga cikin abin da suke a ciki na jahiliya ba. Bi zuhuri dinihi ala dini kullihi, ta hanyar yadda Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka addinin musulunci akan dukkan addini. A duk wani addini Allah subhanahu wataala ya bayyana addinin musulunci Ya ɗaukaka shi. Ko da za ka gani wata marhala, domin abubuwa ne na marhala wanda suka zo a waɗannan marahil ɗin sai su sami ruɗani cewa a ya za a ce an ɗaukaka addini ga kuma musulmai koma baya a waje kaza ko a ƙasa kaza ko a zamani kaza. To amma duka wannan abubuwa ne marhaliya, abubuwa ne na lokaci, abubuwa ne na zamani. Kila wuraren da kuma abin da zai ƙara tabbatar maka da zuhurul islami ala dini kullihi shine duk inda musulunci ya shiga, to za ka samu galiban kullum addinin musulunci cikin ci gaba yake. Kuma za ka samu idan da musulunci da wani addini suna waje, za ka ga masu wancan addini in suna infaƙi, misali muƙaddara in suna amfani da ƙoƙarinsu da dukiyansu kamar ₦10 domin yaɗa addininsu da yaɗa abin da suka yi imani da shi, sai ka ga musulmai da ₦1 sai su yi nasarar da waɗancan ba su yi ba da ₦10. Sai ka ga addinin musulunci yana yaɗuwa ba tare da kowane ƙoƙari na ma'abutansa ba. Yanzu missionaries, ba na ce kuma mu yi ƙasa a gwiwa, mu sanyi, mu kwanta ba ne, amma wannan duka yana daga cikin alaman Allah subhanahu ta'ala zai ɗaukaka addini, zai bayyana addininsa ko da mu ko ba mu, ko da mu ko ba mu. Kuma wannan yana cikin abin da ya kamata mu ɗauka daga cikin ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Allah subhanahu wataala zai kawo mutanen da za su ɗaukaka addinin, ko da mu ko ba mu, Allah zai ɗaukaka addininsa. Dukan mu kowa ya sani ɗaukakan da addinin musulunci yake samu a sassan duniya bai dace da ƙoƙarin, watan addini yana ɗaukaka fiye da ƙoƙarin al'umman musulmi, balle kuma in ka kalli ƙoƙarin da ake yi sai an yi tsamsin huwiyan addini ɗin, ƙoƙarin da wasu suke yi sai sun ɓata sunan addini, sai sun yi tashwihin sum'ansa, sai sun wato maida duniya ta ƙyamace shi, amma gwargwadon yadda suke infaƙin kuɗi, fasa yunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan thumma yuglabun. Gwargwadon yadda suke infaƙin kuɗi don su yaɗa aƙidunsu, don su toshe ci gaban addinin musulunci, gwargwadon yadda addinin yake ƙara ɗaukaka, yake ƙara hauhawa, yake ƙara bayyana. Domin dukanmu mun sani babu wani addini har yanzu wanda ya fi saurin yaɗuwa a sassan duniya da saƙon musulunci bai isa ba, ko sabbin musulunci, kamar ka sabbin addini inda addini yake baƙo, babu addinin da yake yaɗuwa da sauri kamar a Europe, kamar a Ashiyal Uswa da sauransu. Babu addinin da yake yaɗuwa kamar addinin musulunci, kuma mun san wannan yaɗuwan bai tanasu da ƙoƙarin al'umman musulman ba. Da yawa daga ƙasashe na nan nahiyan sub-Saharan Africa, idan ka tambaye su ya musulunci ya zo masu, ba wanda zai baka tarihi ya ce maka ga yanda aka yi. Mafi yawan mu ma musuluncin ya zo ne kawai ta hanyar 'yan kasuwa sun zo kasuwanci, a ga irin rayuwansu, a ji sha'awa, wannan ya shiga, wannan ya shiga. Kuma ba addinin da mutane ke shiga da dubbai. Shekaran jiya na bada labarin mutumin da a tsayuwa ɗaya sai ya musuluntar da mutane 10,000 ko? Shehinmu ya musuluntar da mutane 4,000 a tsayuwa ɗaya a garin Tamale a Ghana. To haka dai dubban mutane suke shiga addinin musulunci da dubbai. A lokacin da akwai mutumin da na gani, mutumin, ina zaton mutumin Kuwait aka nuna shi, wanda a Afirka ya musuluntar da mutane sun fi 100,000, wanda yake ba wani wanda yake yada wani addini wanda al'umma suke shiga addini a hannunsa da irin wannan sura. To ka san wannan ba juhud ne bashari ba, kawai shiriya ce ta Allah subhanahu wataala yake kaddara haka. Amma wannan kuma ko kaɗan baya nufin mai ƙasa a gwiwa. Har yanzu wajibinmu ne, nauyinmu ne mu tashi mu ɗaukaka addinin musulunci. Ina yawan faɗa wa 'yan uwa, abin tausayi, in ka kalli kharita, duk da wannan duka jawabin da muka yi, in ka kalli kharita, wata map Na yaɗuwan addinin Musulunci. Sai ka ga yau da rasuwan sahabi na ƙarshe, sahabi na ƙarshe da ya rasu ya kai shekara 1310, 1310 ko kusan haka, rasuwan sahabi na ƙarshe. To amma biyu bisa ukun inda duniya, inda Musulunci yake yanzu a duniya, biyu bisa uku Musulunci ya shiga wajen tun zamanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Biyu bisa ukun inda Musulunci ya shiga yanzu, to ya shiga tun zamanin sahabban manzan Allah. Wato tun kan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su gama karewa, sai da Musulunci ya dangana da dutsen Himalaya a gabas, sai da Musulunci ya dangana da Atlantic Ocean. Dukanmu mun san kissan Ukbatu ibn Nafi' ko, wanda ya zo ya tsaya a bakin Atlantic Ocean, inda ake ce Madyak Jabal Tariq, inda za a tsallaka a shiga Spain, ta wani gefe kuma ya kutsa America. Ya tsaya a wajen ya ce wallahi da ya san da ɗan adam a bayan wannan tekun, da zai kutsa tekun da dawakinsa, sai ya je ya kai masu addinin Musulunci a inda suke. To muna da dama zahabi, dama ta hanyar taimakon Allah. In aka ce taimakon Allah, taimako ne wanda yake buƙatan ka tashi kaɗan ka yi aiki, sai Allah ya albarkaci. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Bala in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min fawrihim hadha. Kaga in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Ko kaga sai kun yi haƙuri, kun dage. Kar ka ɗauka cewa shikenan maddin Allah subhanahu wataala, taimakon Allah, tunda addinin Allah ne, zan kwanta a gida in bacci, Allah zai ɗaukaki addininsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya yi alƙawarin ɗaukaka shi, Allah ya yi alƙawarin izharin dininsa, Allah ya yi alƙawarin tabbatar da addinin nan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi kowa sani, amma ya ɗauki tajashshum ɗin haka handak dan kewaye garin Madina, kai yaƙi, tsara al'umma, shiri dan wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Haka duka wannan me yake nufi? Wato ku zama kuna iya ƙoƙarinku komin ƙanƙantansa. Idan kuka yi iya ƙoƙarinku komin ƙanƙantansa, Allah zai sa mashi albarka, sai ya ɗaukaka shi. Yanzu muna da masu da'awa, masu kira zuwa ga Allah, ko wanda za a kira su kaman haka, da malamai masu karantarwa cikin al'umma suna nan. Na tabbata in ka ce mutum nawa ne ya taɓa tajriban ya tashi ko shi da kansa ya je domin kira zuwa ga addinin Musulunci ga waɗanda ba musulmai ba, ko ya taimaka wa masu kira zuwa ga addinin Musulunci, to in Allah ya yarda cikin duk 100 za ka sami mutum ɗaya. Me malamai suke yi? Sun tsaya a birane suna recycling ɗin musulmi. Ana recycling, sai a fitar da musulmi daga Musulunci, sai a dawo da shi. Ko wane ba musulmi ba ne, sai a fitar da shi daga Musulunci, to kuma alabashi sai a kira shi ya dawo Musulunci. Musulmin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya faɗi ma'auni, manzan Allah da Allah yake itla'i, yake nuna wa zukatan mutane, yake nuna wa abin da mutane suka ɓoye a zuciyarsu, amma duk da haka Allah ya ce mashi iyakan abin da yake nema a wajensa domin tabbacin musuluncin mutum shine furta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, fa in qaluha asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah.
Amma an tsaya a birane, shikenan kullum sai rigiman ya za a fitar da musulmin da ke cikin musulunci daga musulunci, alabashi a ƙara dawo da shi, ko a yi ta gardandami da rigingimu akan ƙananan abubuwa. Ƙananan abubuwa, sai a raba masallaci, ko a yi ta faɗa, ko a kori liman saboda jalsatul istiraha yana yi ko baya yi, ko saboda kunuti, ko saboda ƙabdu da sadlu, saboda ƙananan abubuwa mi ta saɓani, muna yaƙi da juna. Ga wasu suna can suna fitar da kar ƙwace imanin al'umman musulmai, suna fitar da musulmai daga cikin musuluncin gaba ɗaya. A shekara 20 da ya wuce, tatsuniya ce ka ce Babarbare ba musulmi ba, Kirista. Tatsuniya ce. Mawuyacin abu ne ka ce Bafulatani Kirista. Amma sai dai a ce malamin, babban malamin Kirista a cikin waɗannan. Muna da aiki babba na cewa a dama ce, ba su laifin komai ba masu kiran ga addininsu, saboda su ma abin da suka yi imani da shi suke tallatawa a buɗaɗɗen space na kowa ya yaɗa abin da ya yi imani da shi. Ni da kai ne muke yi, kuma ba wai wajibin malamai ba ne kawai, domin kullum ana irin wannan magana mutane suna ganin malami ne kaɗai haƙƙinsa. Ba malami ba ne kaɗai, har kai da ba kake ba malami ba, wajibinka ne ka taimaki malamin wajen isar da wannan saƙon. Wajibinka ne ka ba da gudunmuwanka cikin ganin shi malamin da zai je ya karantar ya sami daman da zai karantar ɗin. Allah Ubangiji ya taimake mu. Su ma waɗanda suke yi dukansu ba su kaɗai ba ne, akwai wasu a bayansu. Allah ya ganar da mu. Muna da masu ƙoƙari ƙwarai gwargwado, amma wannan ƙoƙarin bai isa ba. Abin da ake buƙata ƙila ya linka wannan ƙoƙarin sau 100 abin da ya kamata a ce an yi. Amma akwai wanda suna ƙoƙari matuƙa, amma ƙoƙarin su su kaɗai ba zai wadatar ba. Muna buƙatar ƙarin wannan ƙoƙarin kamar sau 100 kafin mu sami abin da muke so. Allah ya iya mana. Wa hatta anhu uhdata a'ba'ir risala wan nubuwa litablighihi lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Sannan ya sauke masa, ya ɗauke masa, domin shi Allah subhanahu wataala abin da kake gani nauyi, kake gani wahala, wane yana cikin wahala, wannan yana cikin kuskuren wanda suke cikin ni'imar duniya, wanda suke cikin ni'imar duniya kullum suna ganin wanda ba sa cikin wannan ni'imar duniyan kamar cikin wahala suke. Su kuma wanda suke da imani suna ganin, watan da tsoron Allah da imani, suna ganin duk wanda yake koma bayansu shine wahalalle. Da ya san daɗin abin da suke ciki, kamar yadda wani salihi yake cewa da sarakuna sun san daɗin ni'imar da muke ciki da sun yaƙe mu. Shi talaka ne fa, yana kwana a zaure, amma ya ce da sarakuna da attajirai sun san daɗin ni'imar da muke ciki da sun yaƙe mu da takobi don su ƙwace, su canza, su yi musaya, su karɓi namu, su ba da nasu. Saboda haka ita ni'ima Allah subhanahu wataala yana da yanda yake rarraba ta, kuma ba kullum yanda mutum yake gani shi a ganinsa kawai ni'ima ita ce zahirin jin daɗin duniya ba. Zahirin jin daɗin duniya wani sashi ne kila ma mafi ƙanƙanta daga cikin sassan ni'imomin Allah subhanahu wataala. To Allah subhanahu wataala ya ɗauke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nauyin a'ba'ur risala. In Allah ya so, abin da mutane suke ganin kaman wahala ne, sai ya ɗauke wa bawa jin nauyin wannan abin, sai ya zama yana ada'insa cikin jin daɗi, sai ya zama a'a, jin daɗinsa baya cikin komai sai wannan aikin na Allah subhanahu wa ta'ala. A risala manzanci, nubuwa annabta. Wa za ka ji wato bayan Allah wani lokaci sai su ce maka annabci ya fi manzanci. Zai yi wannan ya ruɗar da wani, kaman faɗin mawaƙin sananne ko maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunal wali. A bayyanannen magana ne, bai da wani wahala, illa kawai yana buƙatan Malamin da zai bayyana maka me ake nufi. Amma zan magana akan nubuwa da risala ɗin kawai yanzu. Wato in aka ce nubuwa a nan, in ka lura, menene annabi? Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana da shi, ya baiwa annabta. So lamarin annabta lamari ne da ake jingina wa Allah. Lamarin manzanci lamari ne da ake jingina wa bayi, saƙo ne zuwa ga bayi, wanda yake isar da saƙo ga bayi. Saboda haka shi nabiyu akan kansa, annabcinsa saboda abu ne da yake da alaƙa da Allah. Ya fi masa manzancinsa saboda abu ne da yake da alaƙa da bayi. Annabcinsa. Domin ana magana ce ta kasancewan shi nabi'ullah. Shi kuma manzancinsa manzanci ne ga mutane, saƙo ne ga mutane. To don haka shi akan kansa wannan annabcin ta fi masa wannan manzancin, duk da ainihin matsayi manzo yana saman annabi. Litablighihi linnasi ma nuzila ilaihim, domin Allah ya sauƙaƙa masa isar wa mutane abin da aka saukar. Mun san bambancin unzila da nuzila. Abin da aka saukar masu a mufarraqan wa tanwihi bi azimi makanihi, da kuma nuninsa subhanahu wata'ala da girman matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa jalili rutbatihi, da ɗaukakan matsayin nasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu ta'ala mun ga dai yadda yake nuna mana girman matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda malamai suke cewa a duk alƙur'ani in kaga Allah subhanahu ta'ala ya tsananta fushi akan mutane, to abin ya shafi taɓa janibin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa rif'ati zikrihi, da ɗaukaka ambaton shi, wa qiranihi ma'asmi hismahu, da kuma yanda ya haɗa sunansa. Mun gani la ilaha illallahu Muhammadu, kamar yadda muka faɗi, babu wani harafi tsakanin Allahu da Muhammadu. Ya haɗa sunansa da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko harafin atafi Allah bai yadda ya shiga tsakanin sunansa da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala Qatada: rafa Allahu dhikrahu fi dunya wal akhirah. Allah, Qatada yace Allah ya ɗaukaka ambatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya da lahira. Falaysa khatibun wala mutashahhidun wala sahibu salatin illa yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah. Yace babu wani mai khutba, wato wanda zai magana, zai jawabi, face sai ya buɗe khutbarsa da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Babu wani wanda zai faɗi kalmar shahada face sai ya ambaci ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ko la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Babu wani wanda zai yi sallah sai ya ambaci Allah, ya ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Warawa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: atani Jibril alaihi salam faqala: inna rabbi wa rabbaka yaqul tadri kayfa rafa'tu dhikraka? Qultu: Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala: idha dhukirtu dhukirta ma'i. Yace an ruwaita daga Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, yace ya zo mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo wajensa, yace Ubangiji na Ubangijinka yana cewa, shin ka san yanda ya ɗaukaka ambatonka, Allah ya ɗaukaka ambatonka? Yace Allah da manzansa shine mafi sani, ko su ne mafi sani. Qal idza dhukirtu, Allah ya ce in an ambace ni, dhukirta mai, da an ambace ni za a ambace ka.
Qala Ibn Ata ja'altu tamam al-imani bi dhikrika ma'i. Ibn Ata ya ce ma'anan wannan shine raf'un zikirin manzon Allah, Allah ya sa cikan imani da ambatan manzon Allah tare da Allah. Bal daga karamcin Allah da yardansa, idan mutum ya zo ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, ya shiru, wanda ba musulmi ba, in ya ce ashhadu Allah ilaha illallah ya tsaya a nan, musuluncin shi bata cika ba, bai zama musulmi ba. Amma inda zai zo ya ce ashhadu anna muhammadan rasulullah, bai ce ashhadu an la ilaha illallah ba, ya ce ashhadu anna muhammadan rasulullah, ya musulunta. Saboda dimna ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah. A cikin faɗin ashhadu anna muhammadan rasulullah akwai faɗin ashhadu an la ilaha illallah. Amma itirafi da tauhidin Allah, ba akwai nasaran da suke cewa su annasarar muwahhiduna ba ne? Ba akwai kirista masu cewa su masu kadaitawa ba ne? Akwai su ko wanda suke cewa su ba su yarda da uku ba, da ɗaya suke imani. Kaga za su ce ashhadu an la ilaha illallah, amma faɗin su ashhadu an la ilaha illallah bai wadatar ba, har sai sun shaida tare da shaidawa la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Qala wa qala aidan ja'altuka dhikran min dhikri faman dhakaraka dhakarani, la ilaha illallah. Yace kuma Allah ya sanya ambatonka ambatona. Wato inji Allah, Allah ya sanya ambatonka ambaton Allah. Wanda ya ambace ka ya ambaci Allah. Muhammadun Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda ya ambace shi ya ambaci Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa za a ga duk abin da ma ba a faɗi a jingina wa manzan Allah sallallahu, a jingina wa wani Allah, Allah ya faɗi, ya ce Allah da annabi ya jingina wa ko tun daidai aka fara da ta'a, wannan dama ana ta'a da har ga ulil amri ko, amma sai mu ji in an tafi sai ka ji har azurtawa, sai ka ji Allah yana wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu. Kullum ina faɗa wa mutane akwai bambanci tsakanin a'ata da agna. Akwai bambanci tsakanin a'ata da agna, kuma ayin Qur'ani ne, wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu. Ba fassaran wani ba ne, ba ayin haka Allah ya faɗa. Allah ne ya ce agnahumullahu wa rasuluhu, kuma ya koma ya ce min fadlihi. Shi aka ce agna, abin da yake nufi wadatarwa. Wadatarwa, ka san ko bayarwa daban. Inda a ata aka ce, za mu ce to irin ata din ne na wannan majazi, wannan na haƙiƙa ko? To amma sai Allah ya ce agna, wadatarwa. Ban san ko an fahimta ba, ko yana da wani fassara daban ban da wadatarwa agna. Agna wadatarwa. Ba su butulce ba sai da Allah da manzansa ya wadatar da su. Agnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wadatarwa. Ka san ko wadatarwa aikin Allah ne, amma Allah duk da shi ne mafi kishin kansa da a haɗa shi da wani, amma shi ya so ya haɗa kansa da manzansa sallallahu alaihi wasallama cikin tauhidi, ya haɗa kansa da manzansa sallallahu alaihi wasallama a nan kai haka can yake wajen ma saɓawa. Sai ka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu. Ya'si Allah wa rasulahu, ya'si Allah wa rasulahu. To haka dai irin waɗannan suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani wanda suke mana nuni da wato girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu bar wannan karatu insha Allah, za mu yi shi ranar Alhamis idan Allah ya raya mu. Za mu tashi wa qala Ja'far ibn Muhammadin as-Sadiq. Allah ya taimake mu. Za mu haƙura da abin da aka samu, mu bar abin da ya rage na lokaci dan tambayoyi. Na'am. Na'am akram.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
So, wato malam, kenan akwai annabawa wanda su kuma ba manzanni ba.
Ba mene ba?
Ba manzanni ba kuma annabawa ne.
Ya, akwai.
Na.
Sosai sosai.
Annabawa da yawa da ba manzanni ba. Abinda ake nufi da annabi shine wanda ake mashi wahayi. Shi wahayi ga annabawa kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake shine akwai wanda za a yi mashi wahayi ma sai a ce amma ya je ya bi annabi wane na zamaninsa. Shi ba manzo ba ne, kawai ya je a yi mashi wahayi da cewa ya bi annabi wane, ya bi manzo wane wanda suke zamani. Shi yasa zaka ji ana cewa adadin manzanni 313, amma adadin annabawa 124,000. Ko da yake a wannan magana ce wanda take akwai maganganu a kai. Don haka annabawa suna nan da yawa, amma manzanni in ka lura da ‘ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, ai duk annabawa ne, amma manzo a cikinsu shine Annabi Yusuf, a wanda dai aka yi ijma'i a cewan shi manzo ne. To haka dai annabawa suna nan da dama, amma manzanni kaɗan ne, ba su da yawa. Su ne wanda aka aiko. Wani za a yi mashi wahayi a ce ga shari'an da za ka yi, ba zamanin shi ba manzo, ko a garinsu ba manzo, amma za a saukar mashi da wahayi kuma a yi mashi umarni da ya bauta wa Allah akan wannan shi kadai, amma ba a yi mashi umarni da ya kira kowa ba. Wani kuma za a ce mashi ka je ka bi manzo ne, ka yi ibada akan addininsa. Dukansu annabawa ne waɗannan, amma su ba manzanni ba ne. A ko wanda ya tambaya mai muhimmanci ranar Alhamis, na amsa ta rabi-rabi akan azumi ɗin nan, azumin wanda ya sha, wanda za a rama wa azumi. To a amsan da na bayar, na'am haka ne, amma dai akwai ƙarin bayani sosai a kai. Shine cewa, amma dai ba zan tafsil ɗin ba da yawa, kawai dai muhimmi shine kamar yadda na faɗi dama matsalar saɓani ne. To ya danganta, abin da ban faɗa ba a lokacin shine ya danganta da azumin, shin wanda ya rasu ɗin ya sami damar rama azumin bai rama ba, ko bai sami damar ramawa ba. Idan bai sami damar ramawa ba, ijma'an ba sai an masa azumi ba, ba maganan wani ya masa. Amma idan ya sami dama bai rama ba, to wannan ita ce nukta kawai muhimmiya a ciki. Sauran kuma matsala ce ta saɓani, wallahu a'lam. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai an ɗaga murya duk da haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Allah gashi malam, a wannan karatu lalle mun ji matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya sanar da mu yadda za mu shi salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahima. To ni abin da nake tunani, shi gashi shi sanar da Musa yadda za mu salati, amma kuma salatin yana gwada cewa kamar yanda Allah ya yi alfarma ga Annabi Ibrahim.
Na gane. Na fahimta.
Gashi kuma shine shugaban annaba, amma yana so Allah ya mishi rahama kamar yadda yawa Annabi Ibrahim.
Na gane.
To shi tambaya.
Jazakallahu khair. Ka taɓa ganin ɗa mai albarka da yake cewa ya fi baban shi? Komin matsayin da ya samu? Ka taɓa gani? Ai shi ɗa kullum maganansa shi ne Allah ya masa irin na baban shi, in dai baban nagartacce ne wanda ya gama lafiya ne. Ko amsan ta yi ta isa haka? Da sauran bayani. To shi kenan. Masha Allah. Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Magana ne kan ƙasaru. Har yanzu mutane ba su, akwai rauni na fahimta ne da zan ce ko kuwa Allah shine masani. Watan kaman wani ya tafiya ranar Asabar, sai ya haɗa azahar da la'asar, amma ya riga ya sauka a garin da yake. To kafin sai azahar ƙasaru, bai jira lokacin la'asar ya shiga ba, sai haɗa ta da azahar ɗin da la'asar duka ya ƙasaru, kuma akwai kusan awa ɗaya kafin la'asar ɗin. So akwai kuma wani yana son kuma a ƙara jan akan maganan ƙasarun kuma, wani muna zaune da shi, to ya buɗe kasuwancinsa a Lagos. So kuma sai na ce mishi ai ƙasarin ka ya ƙare tun da yanzu kusan ka buɗe kasuwanci kana yawan zama a Lagos. Sai ce a ƙasarin shi bai ƙare ba, tunda har yanzu shi kaman baƙo ne, duk da kuma ya sa kasuwancinsa ya fi wata ɗaya a gun.
So kamar ya fahimce ni, ya fara haɗa, ya fara cika sallah, sai kuma daga baya ce shi ƙasar yake yi. Sai na bar maganan. To kamar muryan ka yana da muhimmanci, ba mamaki zai ji wannan bayanin. Don Allah ƙara haske akan sha'anin ƙasaru na, da Allah fitar da al'umma cikin duhu. Assalamu alaikum.
Na gane. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To, wata mas'alar ba ta kasru ba ce. Mas'alan ta wani abu ne da ake cewa talfiq na mazahib, da kuma yadda duk kowa ya zama mujtahidi a cikin al'umma. Kowa kawai ko kowane malami ya zama mujtahidi, yana almajiran masallacinsa ko almajiransa na makarantansa su ne mukallidansa. Shine asalin matsalar. Matsala ce mai faɗi, amma lalle akwai saɓani. Lalle akwai saɓani. Lallai babban malami Nasiruddin Al-Albani ya tafi akan cewa za a iya kasur ko shekara 5 ne ma za ka zauna a gari, in dai baka shirin zama, in dai kana da niyan komawa garin. Amma duk malamai har abokansa sun masa raddi a cikin wannan fahimtar tasa. Manyan malamai da dama har abokansa malamai wanda suke da fahimta iri ɗaya na addini ko ta addini sun masa raddi. Matsalar kasru matsala ce mai wahala, karatu ne mai yawa ƙwarai da gaske, matsala ce mai wahala fiye da yanda za mu iya ƙoƙarin sauƙaƙa ta. Tana da wahala matuƙa. Amma idan kana so in ba da amsa a mazhaban Malikiya, to idan mutum ya riga ya yada zango, ya riga ya sauka, to babu sauran jam'in sallah, babu sauran haɗa sallah na azahar da la'asar ko magriba da isha, sai idan yana kan tafiya. Shine suna cewa idza jadda bihi sayru, watan tafiya ta kan kama. Ko da yana zaune ɗin ne, ya sauka daga Lagos zai tafi Kano, ya zo Abuja, ya tsaya, ya ci abinci, yana shirin tashi, ƙarfe 1 ta yi, to zai iya haɗa azahar da la'asar ya shiga mota kuma a ɗaura tafiya. Ina fatan ka fahimta. Zan tsaya a daidai nan, zan yi wata ta'aliki da na taɓa yi, amma zan maimaita. Na taɓa yi, zan maimaita. Sannan in komo maganarka. Tambayar ka mai sauƙi ce duka, saboda saɓani ne na malamai. Abin da ka fahimta shine abin da aka sani a ƙasarmu saboda bin mazhaban Malikiya. Abin da yake aikatawa, akwai malaman da suka tafi zuwa ga wannan fahimtar. Akwai irin kasrun da mutane, jam'in da mutane suke yi, wanda ina yawan faɗi. Wallahi ban san malami na musulunci ko ɗaya wanda ya yadda da wannan jam'in ba. Ko malami ɗaya ban sani ba. Kaga yanzu na ce maka matsalan saɓani ne wannan. Zan dawo kai kuma zan bayanin saɓanin. Amma shi wannan nau'in jam'in ana yi, kuma babu malami na musulunci ko ɗaya da ya ce za a yi. Shi ne ka shiga jirgin ƙasa daga Abuja za ka Kaduna, ko daga Kaduna za ka Abuja, ƙarfe 6, ƙarfe 6:30 ta yi ka haɗa magriba da isha a jirgin ƙasa, jam'an wa ƙasran, watan kai isha'i ƙasran. Babu malamin musulunci ko ɗaya a sani na da ya yadda da wannan ƙasar ɗin. Me yasa? Zan maka bayani. Ita sallah sharaɗi ne a yi ta ana kallon alƙibla. Sharaɗi ne. Akwai masu ganin in ba za ka iya kallon alƙibla ba ma, sallan ta faɗi a kanka. Amma dai wannan ƙaulin mai rauni ne. Amma sharaɗi ne mai ƙarfi, ba kallon alƙibla ba kawai, istidaman kallo tun daga farawa har a idar. Dole ka kalli alƙibla kuma ka zauna kana kallon alƙibla tun fara sallah har ka idar da sallah. Canzawa daga wannan ɓata sallah ne. Ka fahimci wannan? To amma kuma sallah tana da lokaci. Don girmama lokaci, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Sai malamai suka ce to idan kana tsoron fitan lokaci, ka kula, in kana tsoron fitan lokacin sallan, to za ka iya ijtihadi ka kalli duk inda ka kalla, aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi, kai taharrin alƙibla ka yi sallan, saboda kasancewanta tana da lokaci. In kana tsoron fitan muhtarinta, ka ji wannan sharaɗin, in kana tsoron fitan muhtarinta za ka iya sallah ko baka kalli alƙibla ba, in ka kasa gane alƙibla ɗin. An fahimta? Saboda haka wannan ƙa'idar ta hau kan magriba kaɗai ga wancan matafiyin. Idan har dole sai ya yi sallah a jirgi, a ƙaulin wasu malamai saɓanin malikiya, dan a wajen malaman malikiya ba za a yi ba, to amma a ƙaulin malaman da suke ganin za a yi, to zai yi magriba ne kaɗai, saboda ita yake tsoron fitan lokacinta. Amma isha'i wani lokaci sai an sauka ma lokacinta ke shiga. Ba maganan fitan lokaci ba ne, lokacin ma bai shiga ba har ka sauka, sai ka sauka lokacin zai shiga. Saboda haka ba dalilin da za ka yi ta a wannan babin na lalura, ba maganan jam'an wa kasran ake yi ba a nan. Da a mota kake tahowa, ƙarfe 6 ka baro Kaduna, za ka iso Abuja ƙarfe 8, ka kula, a mota, sai ka sauka a jere ƙarfe 7, za ka iya haɗa magribanka da isha, ba wani matsala, jam'an wa kasran. Ba wani matsala. Dan mene? Dan a ƙasa kake yi kana kallon alƙibla. Ka fahimce ni? Amma a jirgi ba za ka taɓa sallah ba ka kallon alƙibla ba sai a lalura. Sai a lalura. Shi kuma lalura tuqaddaru bi qadriha. Dan haka laluran da za ta sa kai isha, inda kuma jirginka zai ta tafiya ba ƙarfe 8 za ku iso ba, sai 5:30 na asuba za ku tsaya, shi ma za ka iya jam'an wa ƙasran a jirgin sama, a jirgin ƙasa ɗin. Ka fahimta? A mazhaban masu ganin za a yi fa, ya saba da malikiya kamar yadda nake ta faɗa. Za ka iya yi. Don mene? Domin lokacinta zai fita ita ma isha. Amma idan za ka sauka inda za ka sauka a muhtarinta, to maganar lalura bai ma taso ba, balle ka haɗa ta baka kallon alƙibla da sallan da kake tsoron fitan lokacinta. Ina fatan fiƙihun ya bayyana. To wannan fiƙihun ban san malami ko ɗaya da ya saba da shi ba. Saboda haka masu yi san ransu kaɗai suke ginawa a kai da jahilci. Ina fatan an fahimce ni. Jahilci ne kaɗai da san rai suke ginuwa a kai. Ba wani malami, in na ce malami na nufin authority, malamin da ya kai malami da gaske, ba 'yan bani na iya ba, wanda ya ce za a iya wannan sallar a haka. Ba lalura ka kama yin sallah ba ka kallon alƙibla. Watan ba laluran tsoron fitan lokaci, babu. Sai dai in ka san ba za ka isa a cikin muktari ba, kana tsoron, ko kuma misali za ka isa amma wajen da za ka sauka lalurorinsa zai sa har lokaci ya fita baka sami inda za ka yi sallah da sauransu. Waɗannan duka lalurori ne da za a yi. So game da kuma kwanakin kasru, matsalan saɓani. Hadisin Ibnu Abbas a Bukhari ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya yi kasru kwana 17, wani riwaya 18, wani malaman Malikiya da Hanabila su ne suka taƙaita kwanakin kasru da kwana 3 ko sallah 20. Hanabila kenan. To, amma me suka ce akan wannan hadisan na cewa an yi sallah an yi kwana 17? Sai suka ce a'a, ai wannan sallolin an yi su ne li annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yujmi' mukthan, ba yana da niyyan zama ba ne, yana da niyyan kullum yau za mu wuce, idan ta gama al'adanta ta yi tsarki ta yi ɗawafi ta yi umra mu koma. To al'adan yake jinkirtawa, ba a yi umran ba, an gama har aka ɗauki wannan kwanakin. Saboda haka kullum ana da niyyan tafiya. Da.
Haka inda za ka je Lagos, kai ma ka je neman wani, aka ce maka yana waje kaza, gobe za ka gan shi, kana ganin shi za ku kamo hanya ka dawo. Ka je baka gan shi ba, gobe a ce yana unguwa kaza, ka je baka gan shi ba, jibi yana unguwa kaza, kana dai da niyan kullum kana ganin sa zaka dawo. In zaka shekara a Lagos, ba laifi kai ta kasru a wajen duk malaman musulunci. Dan mene? Don baka yi niyan zama na shekaran ba. Amma kana yin niyan zama fiye da kwana 3, ka tashi a baƙo a ganin Imamu Malik. Yana da hujjansa wanda mun yi bayaninsa a wajen karatu na Muwatta. Hujja ce latifiya, ba na so in kawo ta saboda wani karatu zai iya yin yawa. So hujja ce latifiya akan baƙunta da sauke baƙo. So ala kulli halin, abinda wancan yayi, akwai malaman da suka faɗi haka, amma dai ƙauli ne marjuhi, watan ƙauli ne mai rauni, amma ba a inkari a cikin mas'alolin khilaf. Wato idan mutum ya riƙe wata mazhaba ko maganan wani malami mujtahidi wanda ya kai matsayin ijtihadi a cikin wani abu, kuma shi kansa ne ya ɗauka, kuma bai tilasta maka sai ka yi ba, kuma ba matsala ce ta qada ba, dan a qada ana tilasta mazhaba saboda wasu dalilai, to ba za ka yi masa inkari ba, sai ka bar shi da ƙoƙarinsa, saboda da malamin da ya taklidi wanda ya tafi zuwa ga wannan ƙaunin a cikin a'imma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am.
Farko muna addu'a Allah ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Ƙara jama'ar tambaya ta Tambaya ta ta farko ita ce, mace ce da ƴar kishiyarta, sai suka haihu lokaci ɗaya.
Amin.
To sai ya zama matan bayan sun haihu sai jini ya ɓalle mata, sai Allah ya anshi ranta. To jaririn sai aka ɗauka aka ba 'yar ta shayar da shi. To ya matsayin wannan yaron da ita matsayin ƙanwa ce a wurin shi, yaya ce a wurin shi kenan ta shayar da shi. Ya matsayin shi?
Yaya ce a wajen shi kuma uwa ce a wajen shi bin rada'a.
Na'am, to yana da gado da mahaifin shi kenan, kuma yana da gado da ita yayar tashi ko?
Ai Rada'a baya da alaka da gado. Uwar rada'a ba a gadanta, kawai haramci ne na aure shikenan.
Na'am.
Amma ba wai baya da alaka da gado. Uwar rada'a, al'ummu bin rada'a, ba wai yana nufin cewa za a gaje ta a matsayin uwa ba ne. Ko kaɗan, ba alakan gado tsakaninsu.
Na'am.
Uwa mahaifiya ce da wannan alakan na gado. Tana da sudusi idan da 'ya'ya alfar'ul warith, tana da thuluthi idan babu alfar'ul warith. Amma uwar shayarwa ai ba wani alakan gado tsakaninka da tsakanin mutum da wacce ta shayar da shi.
To Allah ya saka alkhairi.
Babu kwata-kwata.
Tambaya ta ƙarshe ita ne, mutane ne haka kamar misali a kasuwa, sai ya zama ana irin contribution haka na kaman a ce kullum ana ajiye wani misali wani kaso haka zuwa irin wata 6 ko shekara ɗaya.
Na.
Sai ya zama misali wanda suke da wannan ragaman ba ɓangaren musulmai ba ne, amma da yawa akwai musulmai wanda suke cikin wannan contribution ɗin. To amma asalin abin da ake da kuɗin ba su san menene ake, shin under coci ne ko under wani kamfani ne mai zaman kanshi, ba su da wannan.
Ba sharaɗi ba ne in za ka yi investment, za ka saka kuɗi a wajen wasu masu juyawa, sai ka san me za su yi da shi. Ba sharaɗi ba ne. Shi sharaɗi shi ne idan ka san a cikin haram ka sani, ba sharaɗi ne sai ka bincike ba. Amma idan ya tabbatan maka a cikin haramtaccen abu ake juyawa, to shine kuɗin ya haramta. Shi ma a haramtaccen sai in ya zama tabbas. Idan misali mutum yana da kamfanin giya, yana kuma da gonan dawa ko alkama, kuma yana business ɗinsu duka biyu. To sai ka bashi kuɗin ka ya juya. Kaga kuɗin yana cakuɗa, dukiyar suna cakuɗa haram da halal. To idan halal ɗin ya rinjayi haram ɗin, za ka iya neman shi dai, kai ga kuɗinka nan ka yadda ya juya, amma da Allah ka fahimta. Idan kuma yana juyawa yana haɗa halal da haram ɗin, to idan haram ɗin ya rinjaya, halal ɗin ya rinjaya, ba komai, ko da sun cakuɗa ɗin ba komai, kai dai ba da niyyanka a shigar maka cikin wancan haram ɗin ba ne. Amma ala kulli halin ba ka tambaye shi a ina zai saka kuɗin ko ya zai juya ba.
Sai dai idan ka san yana juya kuɗi, wannan kuma ba da alaka da musulmi ko ba musulmi ba. Ko musulmi ne, in yana juya kuɗi a cikin haram, kimar yake yi, giya yake saidawa, makamancin wannan, harkar riba yake yi, duka wannan bai halatta ba. Allah ya taimaka.
Salamu alaikum malam, yana tambaya.
Shi kuɗi ba wai maganan musulunci ko rashin musulunci ba ne, maganan halal da haram. So ɗan kasuwa wanda ba musulmi ba zai iya juya kuɗi ta hanyar da halal ne a musulunci. Ɗan kasuwa musulmi zai juya kuɗi ta hanyar da haram ne a musulunci. Na?
Idan lokacin yayi ake suke kawo kayan abincin sai su raba ma mutane.
To ai halal ne kenan zalla kayan abinci kam, ai ba haram ba ne. Sai dai shi kanshi contribution, wani ya ɗauka daga baya wani ya ɗauka, wasu malamai suna ganin bai halatta ba saboda maganan bambancin kima na lokuta. Na'am, akan kaza. Ai to ga wani tukuna, akan kaza.
Salamu alaikum malam, yana tambaya.
Allah ya sa na sani.
Tambaya na shine, mutum yanzu alal misali in ya je wani gari ko kuma ya je wani anguwa inda ake sallah alƙiblan, sai ya ringa gani kaman kudu ne ko arewa. Wannan mene yake kawo shi? Shine tambaya na.
To shi kudu da arewa ya ce maka shine gabas?
Na?
Wa ya ce maka kudu da arewa shine gabas?
A'a, shi ɗin ne yake kallo a matsayin kaman haka.
To ai gabas ba ta da alaka da wani kudu da arewa. Gabas, alƙibla ba ta da alaka da gabas da yamma.
Alƙiblan ne yake ganin shi kaman gabar ko wannan. Ba daidai ba yake ganin shi yake.
To ai ina zuwa, ina zuwa. Shi daga cikin ƙa'ida ma na sanin alƙibla shine tasdiƙin musulmai in ka gansu a gari, aljama'al mustafida. In ka zo gari kana neman alƙibla sai ka ga musulmai suna sallah ta wani waje, kawai kai sallah. Ɗaya daga cikin hanyoyin da zaka gane alƙibla shine musulman garin ka ga inda suke kallo. Ka fahimce ni? A sannan shi alƙibla kawai muna cewa gabas ne fa, karka manta. Alƙiblan mutanen Madina fa yamma ne. Karka manta. Ko mutumin da yake Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alƙiblansa yamma ne. Ko ba haka bane? Yawwa. Saboda haka shi gabas din ana faɗa ne kawai, amma in ka lura mu ma ba gabas ne alƙiblan mu ba. Gabas maso arewa ne alƙiblan mu. Alƙiblan mu tana nan tsakanin gabas da arewa ne. Amma dai kawai ana faɗin gabas gabas don haka aka saba. Amma ai gabas ɗinmu, ala gafata malam, ai in ka kalli gabas daga Nigeria, to in baka yi hankali ba Central Africa zaka kalla ko su Kenya.
Assalamu alaikum.
Na.
Allah ya ƙara ma malam lafiya.
Amin. Oh, amma ga malam ya riga ka, sai dai in ya yadda ka yi tambaya. Akramaka Allah, ka riga shi. Ka kaddamar da shi? To.
Na. Maulana, afwan, mutum ne yake son ya zama mai koyi da sunnan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To amma yana samun kanshi cikin saɓo. Idan ya yi saɓo zai ɓuya a cikin mutane, zai kauce daga cikin mutane, zai kuka, zai tuba. Amma wannan saɓon zai sake komawa ko ya yi wata wanda ba ita ba. To yaya mutum zai yi ya zama?
Ba yana jin damuwa da wannan saɓon Allah ba?
Na'am.
Alaman imani ne.
Na'am.
Allah Ubangiji ya taimake shi ya raba shi da wannan saɓon Allah. Ya inda ni irin wancan wali ne na Banu Isra'ila, da sai in gaya mashi cewa mutumin kila ba a wannan garin ne tubansa take ba. Kila sai ya tashi ya je wani gari ya haɗu da wasu masu ibada ya shiga cikinsu, sannan a nan ne tubansa take. To amma ni ba wannan mutumin ba ne, da shi ne aka tambaya da ya ba da wannan amsa, da ya faɗi wajen. To amma dai abin da ake buƙata shine mutum ya ta istighfari matukan ya san yana da mahalicci mai gafara mai jin kai, kuma yana iya ƙoƙarinsa ya nisanci laifin, to in Allah ya daina cikin alkhairi, kuma sai ya ta iya ƙoƙarinsa yanda zai ya zama ya nisanci duka waɗannan nau'o'in sabon Allah. Akramakallah.
Kamar yin sallah a jirgin sama fa?
Yin sallah a jirgin sama ai da abu ɗaya ne, duk magana ɗaya ce da jirgin sama da jirgin ƙasa, illa bambancin su a wajen malaman malikiya. Amma dai duka wannan kawai wasu abubuwa ne wanda bai kamata mu kawo ba, amma dai zan kawo ɗin. Wato su a wajen su malaman malikiya a fahimtar su a tiƙan mazhaban, idan mutum ya rabu da ƙasa, ya rabu da ƙasa kuma ya wuce tsawon Ka'aba, to ba ya da alƙibla. Ba ya da alƙibla a nan wajen. Da amma gaskiya a wannan ƙaulin mazhaban su tana da rauni. Gaskiya mazhaban mu ce, amma gaskiya muna da rauni, saboda alƙiblan Ba za'ainul ka'abati ba ne, ittijahul ka'abati ne. Saboda haka inda ka'aban nan take har zuwa Baitul Izzi duk wajen Ka'aba ne. Kuma sannan mene bambancin rabuwa da ƙasa, tunda sun ce an rabu da ƙasa? In ba haka ba da sai in ce yanzu wanda suke cikin Abrajul Bait suke hango Ka'aba a can ƙasa, ai inda suke kallo ba Ka'aba suke kallo ba. To amma dai su ma sun ce sai an rabu da ƙasa. In suka kaddara mutum zai rabu da ƙasa, suna ba da misali da gus na lokacin ba jirgin sama. To amma dai duk da haka muhimmin abu, sallah a jirgin sama, gaskiya malamai da yawa yanzu har a cikin mazhaban Malikiya din sun dawo daga kaulin cewan bata yi ba zuwa cewan ai babin darura ɗin nan dai ta yi, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce mu ji tsoron Allah gwargwadon iko. So bawa zai yi abu ne gwargwadon ikon da zai iya. Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Allah ya ƙara magana lafiya. Game da tambayar da wannan yayi, na san abin da yake so.
Fattaqullaha mastata'tum.
Na'am, insha Allah.
Ko?
Wannan masu tara kuɗin kamar ƙungiyar coci ne, irin kamar Catholic ko kuma wani abu haka. Su ne suke tara kuɗin daga baya ko kuma sai su dawo su ba wa 'yan kasuwa wani abu.
Ya ce wai kamar ƙungiyar coci ne suke tara kuɗin, suke tara adashen mutane, suna sabin, amma ko za su baka kuɗinka.
Yauwa, Na'am.
Ba sana'a ba ne akan haka. Ai sana'a ce, ƙungiya ce, na'am ƙungiya, amma tunda sana'a ne wannan kawai, kuma wannan kasuwanci ne.
Maulana, wato abin da ke faruwa yanzu, su adashi ne ake yi, wasu suna yin kamar 100-100, wasu suna yin 200-200 tun daga farkon Januwari har Disamba. Kowane za a kawo maka littafi, idan ₦100 kake yi za ka ga abin da za a sa, za a baka shinkafa wani buhu biyu, wani buhu ɗaya, da mai da gishiri da taliya da sauransu haka. Iya yadda ainihin ka tara kuɗi, iya ainihin adadin da za a baka kayan abinci kenan. So abin da ake yi kenan yanzu a kasuwa.
To fa, ni dai to ban gane wannan tambayan da kyau ba, ina roƙon a bari daga baya in fahimce ta da kyau. Domin alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Kar in je in yi hukunci wanda yake ba daidai ba. Ina roƙon a bari in fahimta da kyau. Domin a kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban. Wato duk da ba qard ba ne wannan, amma shi ma kullu salamin, kullu dukkan wani ta'awun irin wannan, in dai ba kasuwanci ba ne, jarra naf'an fa huwa riba. Saboda haka ban fahimci abin ba da kyau tukuna, so a bari in fahimta tukuna kafin in yi hukunci. Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tambaya ta ita ce Na'am.
Ba na ji.
Tambaya na shine wanda bawan Allah da Allah ya tura Annabi Musa zuwa gare shi, shina tambaya annabin Allah ne ko Ko waliyi ne?
Ko waliyi? Hadir, shin shi annabin Allah ne ko waliyi? To in ka sani, amfanin me wannan zai maka addini? In ka san shi annabi ne ko waliyi? A'a, wai nufi na in aka sani, yanzu in na ce annabi ne, amfanin me zai maka? In na ce waliyi ne ba annabi ba, amfanin me zai maka? A to mafi yawan malamai sun tafi akan cewa waliyi ne, salihi daga cikin salihan bayi, ba annabi ba ne, da ƙara'in da dama wanda suka dogara da su domin tabbatar da haka. Amma wannan matsala ne kawai na saɓani wanda ba da wani hukunci da za a cira ƙarƙashin, za a amfana da shi ƙarƙashin wannan saɓanin. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ce dangane da ƙasar da aka yi magana ɗazu, da yake na taso daga ƙarshe ban san ba ko an yi maganar. Misali kamar ni na zo gari ina da uzuri, ina ƙasuru masalan, zan koma kuma kafin kwana ukun kamar a malikance. To amma ina garin azahar za ta yi, hayyan wa afiyan ba wani uzuri za mu yi azahar. Amma ba za mu jira la'asar ta yi ba sai mu haɗe.
Ai na yi wannan magana.
In magariba ta yi ma sai mu haɗa.
Na yi wannan magana yanda ka ce dai kila baka ji ba. Wato su a wajen malaman Malikiya sai idan mutum ya niƙi garin tafiya, to sannan zai iya kaso, zai iya jam'u. Wato idan ya kaman kana cikin tafiya, ka yi shirin, ko da tsayawa ka yi a hanya baka ma iso garin ba, amma ka tsayan zaka daɗe, zaka yi kamar awa 4 ko 5, to kaga ba za ka yi kaso ba. Amma idan Ga lokaci yayi, kamar misali mafi kyau, a airport ne ko tasha ne, kuma tafiyar na da tsawo, sai ka zo ƙarfe 1:30 za ku kama hanya ku shiga mota. In kun shiga mota za ku yi ta tafiya, kila sai magriba za ku isa. To kaga ko ƙarfe 2 za ku shiga mota, to kaga nan 1:30 za ka iya ka haɗa salloli saboda ka niƙi garin tafiya. Ina fata mun fahimta. Na an yi wannan bayanin. Na amma wannan fahimta ce ta malaman Malikiya. Wasu sun saba da wannan, suna ganin matukan sunanka matafiyi to za ka iya jam'i kuma ƙasar.
Assalamu alaikum. Malam, kakannina ne suka rasu.
Na?
In ce kakannina ne suka rasu, kuma ina son na yi musu aikin hajji da umara.
Idan an gama.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, kakannina ne suka rasu.
Na'am.
Kuma ina son a yi musu aikin hajji da umara. Shine nake tambaya ya kamata a yi kuma me matsayin shari'a a kai.
Kai ka yi wa kanka?
Na? Eh, na wa kaina, malam. Na.
To, za ka iya yin musu. Su ba su yi ba ne a rayuwarsu? Za ka iya yi. Za ka iya yi har a wajen malaman Malikiya, saboda kaga ibada ce wanda ta haɗa jiki da dukiya. To matukan kai ka yi wa kanka, to za ka iya yin musu. Allah ya karɓa. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.